Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu Ashak Malam Al'aba ya shigo zauren yaɗa shi mai zauna domin gabatar da wannan shiri. Akar kallah, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akala shirin. Masu sauraron, ba manta ba shi da gabata malam ya nema na bayani ne akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewar su ta aure kenan. Sai lokaci cin mana yau gashi malam ya sake shigo, insha Allah malam zai ɗora. Akram kallah, akwai saƙon gaisuwa fa har ta mutum biyu daga can tashar, daga can garin Kaduna, akram kallah.
Kaduna.
Eh, akwai yayyena.
Zazzagawa.
Eh, Zazzagawa kenan, akram kallah. Akwai anti mai anti Ai kenan.
Madalla.
Da kuma Hajiya Mijida, sun ce wallahi suna jin daɗin shirin nan.
Masha Allah.
Sun ce na miƙa maka saƙon gaisuwa kuma Allah ya saka maka da alkhairi.
To, da kai da su duka, Malam Musa.
Eh, akram kallah.
Ai ina gaida ku baki ɗaya.
To, muna ansa, akram kallah.
Allah musu albarka.
Amin ya Allah, akram kallah.
Ji daɗi kuma ƙwarai.
Haka, akram kallah.
Sun ji kurakuran mu kuma su gaya mana mu ma.
To, akram kallah.
Ba wai kurakuran ma'auratan kaɗai ba.
Ai sun ce suna amfanuwa da wannan shiri, baya wuce su.
To, Allah ya datar da mu.
Haka, akram kallah.
Allah ya sa mizani.
Amin amin, akram kallah.
To, mu dora, Malam Musa.
Mu dora, akram kallah, shirin namu.
To, godiya ta tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To, bayan kamar yadda muka saba gabatar da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, bayan godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau cikin yardar Allah za mu tashi kan gaba ta 63 cikin kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewar nan tasu.
Haka, akram kallah.
Allah ta'ala ya taimaki waɗannan gidaje. A samu zaman lafiya.
Amin ya Allah. Me sun amin.
A samu arziki cikin kowane gida, Malam Musa.
Amin amin, akram kallah.
Ka san idan da kuɗi gidan, malam, kowa za ka gan shi, malam, cikin walwala da jin daɗi.
Eh, ras. Masha Allah.
Eh, ai masu gidan rana kenan.
Gaskiya ne.
In dai da kuɗi, malam.
Eh, akram kallah.
Ai an bi ƙarfin komai da izinin Allah.
Masha Allah.
Musamman in an san yadda za a kashe kuɗin.
Eh.
Idan ba a yi ta inyamurin ba. A to ya ga wani ne ya ga cewa wai shi yanzu wannan mummuna amma aka bashi kuɗi.
Au.
Ya ce wai money miss the road. Wai kuɗi sun yi ɓatan kai, malam.
Kuwa.
To ai ba a nan take ba ai.
Wajen mummuna.
A to a nan take.
Haka.
To, Allah ta'ala ya ba mu arziki mai amfani. To, yau abin da za mu yi magana akai, Malam Musa, shine abin da nan ma na kurakuran ma'auratan, shine na ɓangaren cewar ka ji mace tana irin furici cewar ni fa yanzu ba ta ne kake ba.
Me ne shi, akram kallah? A'a.
Da dai an so ni.
Haka, akram kallah.
Ko kuma shi ma akai wata gaba, ni dai yanzu na lura ni dai ba so na kike ba.
Gaskiya.
Da yawa yawa amma ya fi faruwa wajen mata.
To.
Domin watakila ya yi ƙari.
Haka. Tubi ta zo.
Saboda ya yi ɗan ƙarin nan, to wannan sai ya sa ita yanzu saboda wannan 'yar alaƙar, to sai kai tana cayo da ne, ai mu yanzu ba ta mu ake ba, mu yanzu dama ai tunda an yi sabuwa, dama ai kaza.
Haka, akram kallah. Shi ke
Ai an ce wai sabon abu duk lalacewarsa, wai dama dokinsa ake yi.
Haka.
To ke yanzu manna abinki, ina ke ina irin wannan kalmar?
Eh, akram kallah. Babu gaira babu dalili.
Mace da take gina soyayya ta ƙara gina ta, ta sake haɓaka ta, Malam Musa.
Shi ne, akram kallah.
Yanzu ki zauna gina game da kanki baya.
Ƙwarai kuwa.
A ai ba a haka.
Gaskiya ne.
Ai da yawa na ce maka akwai wadda ta ce wunye ita tana nan wallahi duk wadda za ta zo
Ta kafa ta tsare.
Kuma aka ce ba biye biyen take ba.
A'a.
Eh, wasu za su ce su ba su yadda ba wannan biye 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 ce.
Shi ne, akram kallah. To ya abin yake?
Ai magana ce ta iya zama.
Shi ke nan, ta iya gida.
Ai ka gane idan yanzu mace ta gama lakantar mijinta. Na faɗa maka akwai wadda fa da ya zo ya fara faɗa ita sai ta rufe mar baki. Ki yi shiru shiru dan Allah, kai shiru kai shiru.
Eh.
Shi kansa abin sai ba shi dariya ba To yanzu da Allah da wace rigima za a yi?
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa, akram kallah. Babu rigima a cikin wannan gidan.
Yanzu wannan shi zai so su rabu?
Wallahi ba zai so ba.
Idan suka rabu yanzu ya je ya ɗauko tsiga tsiga mala.
Wallahi an samu matsala.
Tsigale shi tukunna. Ya faɗi ɗaya biyu ta faɗi dozin. Ga ya bayan da za a yi.
Kwarai kuwa. Wallahi babu zaman lafiya.
Ba sai ya koma in wani ya aure ta ma shi ma sai ta dan cana.
Eh.
Sai ka ga ya zo ya kasa ya tsare mala.
Kwarai kuwa.
Ya ta bibiya.
Haka.
Ya ce shi fa allambur.
Sai ta dawo.
Ko ka ji shi ya tafi wajen alƙali wai an yi aure kan aure.
Eh.
Sai an bi da an bibiya malam da kota ta bi sai ta gano cewa a ha malam matar ka fa ta saku.
Tuntuni, ƙwarai kuwa aka.
Ya gani?
Tuni.
To.
To ai dabara ake yi. To don haka ki daɗa gina soyayyen nan.
To.
Shi ake buƙata.
Gaskiya.
Amma ni yanzu ba ta ne kake ba, a da dai an so ni, amma yanzu dai sai zaman haƙuri.
Haka.
Eh, maneja kawai kake yi Da dan kar a ce ka kore ni.
Haka. To.
To me kai ki wannan kalmar?
Wallahi ba.
A duk kalmomin ma duk sun yi nauyi gaba ɗaya, Malam Musa.
Su dace ba.
Ina ke ina wannan baya son ke yake zaune da ke?
Na.
Irin waɗannan maganganun babu abin da suke ƙarawa sai ma kawo miki koma baya.
To.
Saboda ransa zai dinga ɓaci.
Gaskiya.
Shi yana ganin yana bakin ƙoƙarinsa, yana tausayinki, yana ƙaunarki.
Haka.
Yanzu auro wata ba shi yake nufin yanzu baya son ki ba.
Wallahi ba shi bane.
Wani lokacin wallahi sai kin bar shi ya gama ɗokin nasa. Wallahi zai da kuma mata da yawa akwai abin da ba sa lura da shi. Dalilin da yake janyo namiji ya ƙara aure, Malam Musa, suna da yawa.
To, ba dalili ɗaya bane.
Ba dalili ɗaya ba ne.
Gaskiya.
Wani ba dan wai wallahi kin gagare yi ba ne. A'a.
Allahu akbar.
Allah ne kawai wallahi ya tsaro zai auren ɗa.
To.
Shi kansa watakila ba da niyya ba.
Gaskiya. Abin zuwa yi.
Amma abin nan sai ya zo.
Haka.
To waye zai wuce kaddararsa?
Babu.
Ke ba za ki wuce taki ba.
Haka akarmakallah.
Yanzu waccan da aka kashe da ta san dan canan nan ajalinta ne, Malam Musa, za ta bari su haɗu?
Ai ba za ma ta kula shi kwata kwata.
Haka ba za ta kula shi ba.
Na.
Amma kaddarar ta riga ta tabbata.
Kwarai kuwa. Tana ta riga fata.
Allah ya mata rahama.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ka gani ko? To bai kamata ki dinga cewa baya so ba. Ita soyayyan nan kamar yadda na faɗa ki haɓaka ta.
To.
So a cikin aure, Malam Musa, ginshiki ne mai ƙarfi.
Allahu akbar.
Tushen zaman gidan aure soyayya.
Allahu akbar.
Soyayya.
Haka.
Ai idan babu ƙauna babu so, Malam Musa, gida tun asalinsa ya samu matsala.
Subhanallah.
Shi yasa duk wanda muka ce yanzu sai ka je ka taya ina so, ce ba na so, to rabu da ita.
Shikenan.
Ka ƙara gaba.
Shikenan kuwa.
Allah zai haɗa ka da wadda ita kuma ji take wai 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 ai ta yi dace. Ita ma waccan ɗin da ta ce ba ta son ka, ita ma Allah sai ya haɗa ta da wanda yake daidai da ita.
Kwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ba shi kenan ba?
Shikenan an wuce gurin.
To amma yanzu a zo saboda Allah, Malam Musa, ita tana ƙoƙarin sai ta kore babu soyayya babu komai. To shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace tazawwajul walud al waduda. Ko auri masu nuna ƙauna, masu nuna soyayya, masu haihuwa, ko waɗanda suke kasirul muhabba lil zawj, masu yawan wato nuna soyayya ga mazansu.
Gaskiya ne. Haka aka kallo. Haka. Haka.
Ko malamai sun ce wannan fa ana nufin kamar ita bikira, wato ita budurwa.
Akarmakallah.
Tunda dai kaga duk wanda zai je wajen mace ai kamfen zai.
Kamfen zai ko akarmakallah. Dole sai ya wasa ta.
Koda ya koda ya koda.
Ya washi akarmakallah.
Saboda haka yana son ya zo ya auro budurwa, ya nuna mata ƙauna da soyayya, ya ja soyayya ta kuma ya gina soyayyan nan a cikin ransa.
Haka.
To wadda ta san yanzu akwai wannan ginin soyayyar ba za ta zo ta dinga irin waɗannan kalmomi, wai ba so na kake ba, to me ake miki? San ki yake hajiya.
Wallahi san ki.
Eh wallahi yana so.
Ai kuwa.
Yana so kuma da ya auren ba wai lalle a'a. Ga sanan burjik. Yanzu saboda Allah kin gagara yin abinci mai daɗi.
To.
Ya ba zai je ya ƙari ba?
Dole je nan.
Kin zo yanzu ke kaɗai ce kine masa yanga akan haƙƙinsa ma.
Wallahi.
Ya kira ki kin ce ke a'a.
Ba yanzu ba.
To yanzu saboda Allah ya ba zai yi ƙari ba?
Dole.
Yanzu ai tun da ya ƙaro kuma kya yadda ko?
Dole ta yadda.
Magatsiya kuma.
Haka.
Eh? Wai ta shiga ta yi kuka ta yi kuka ya ce to kukan ai baya magani, shi ma da yi kukan.
Yayi kuka ko na fili ko na zuciya.
Yawwa.
Haka karɓa.
Saboda haka yanzu shi kuma yanzu hawa yanzu an wanke mar.
Ras.
Yanzu ke kuma yanzu kaga ita ce da kuka yanzu ko.
Sosai kuwa karɓa kallon.
Allah ya sauwaka.
Amin summa amin.
To duk kuma wannan ba na abu ne, dama kishin shi yake janyo irin waɗannan. Eh ba wata matsala ba ce.
Haka ne.
To don haka dai mai kiyaye wannan gabar ba wata gaba ce wadda za mu tsawaita magana a kanta ba.
Gaskiya ne.
Ki dai kiyaye da abin da zai sa ki dinga tunkuɗe mijinki daga tare da ke, ko yayi aure ko bai yi aure ba, ki dinga nuna ke yanzu dan tsufan ki ne dan wane ne. Waɗannan abokanan zaman namu, Malam Musa, ba sa yadda fa su sun tsufa.
To.
Sai ka ga madan ta kai madan, ka ce madan ta ce ita I'm not a madam.
Haka.
Saboda haka tana young lady ka madam madam ɗin wa ita yarinya ce yanzu.
kana kiranta Haka ne aka makalla.
Saboda haka kuma mun sha faɗa, ai ma'auratan su ne suke tsufa, soyayya ba ta tsufa. To ki yanzu yake cewa wai da dai an so ki, amma yanzu ki ta ture mijinki.
Da an Na.
A'a, janyo mijinki.
Ki wata.
Kai ni fa yanzu aka fara soyayya. Idan yana nuna wasu abubuwa ki ce kaga waccan ma ai da kake ganin ta yanzu da dan jajayen sawayan, bari ne ma ga sawuna ina goge kaushin da ka daga mar sama kafa, ce kalli ka gani.
Ras.
Ko haka ta da janyo shi.
Ita ba
To ku lallaba mazan ku.
Haka.
To sai gaba ta 64.
Wacce ce ita aka makalla?
Rashin yabawa sai kushewa.
To, da abin da aka yi.
Wannan gobe duk gaba ɗayan su, Malam Musa.
Eh, duka ɓangarorin biyu kenan.
Wallahi sai ka tarar da namiji duk abin da matarsa ta shi ma sai ya kushe.
Ba zai bai ta ba.
Sai ya kushe. Ke yau baki iya kaza ba ne? Ki da Allah ke ba kamar ba irin matan wurin kaza ba, ke wai baki waye ba ne?
Kaza kaza.
Ke wai menene wannan?
Haka.
Ita ma kuma haka. Duk abin da yayi.
Haka.
Ya je yanzu ya kura malejinsa, ya siyo abin da zai siyo, atamfa ce, sai ta zo ga tana daga ta tana yauke tana jujjuyawa. Wannan leshen ai ni a wajen suwa ku na taba ganin sa. To fa wai fa kusha ta yi. A ƙwarai kwa ai ta taba ganin sa a jikin suwa ne. Ai ta yanzu sabuwar yayi take ne da ba taba gani ba.
Gaskiya ne.
Ki rungumi abu, ki murna, ki farin ciki.
Shine abin da ya dace.
Ai. Ki dan je hoyin rantsuwa ki, na rantse da Allah ba ƙaramin burge na kai yau. Yanzu wannan leshen ka sayo min? Ka ce zan tsula kyau.
Has.
Shi da ya siyo, Malam Musa, shi fa za a saka ba.
To.
To yanzu sai ya siyo abu kuma aka zo sai ake cewa wai da Allah wai ba mai kyau ba ne. To wani iri yake so a siyo miki?
To shine. Shi abun sai
Ni din ne ya mun.
Kuma haka nake so.
Kuma ba ni za a saka ba.
Haka.
To ki saka mana.
Shikenan.
Kuma yanzu idan kika yaba, dan Allah yaya zan ce gobe?
Ina.
Kaga kamar yadda muka faɗa a baya.
Akan makallau.
Yanzu idan da yabawa ta yi, sai kuma daga baya sai ta ce, kuma fa kaga ire-iren wannan ɗin da ka siyo, wasu ma fa sababbi sun fito.
Ga wasu kaloli.
Zai ce kamar wani iri? Sai ce bari su ma shi ɗin ma zan siyo miki.
Walai kuwa Shikenan.
Da Allah yanzu ba riba ta ce ba.
Wallahi riba ta ce.
Ko?
Ga wannan, ga wannan.
Ko kuma gobe ya ce a to karki damu, bari in na samu kuɗi sai ma in baki kuɗi ki siyo irin wannan ɗin.
Shikenan.
Yanzu ai riba biyu kika samu.
Haka a karɓa kallon.
Amma wallahi ko yaranta aka siyo wa abu, wai sai ka ji tana cewa wannan
Wannan kalar? Haba. An daina yin sa.
Ga mugun nuna renuwa.
Eh?
Dan wannan?
Na.
Au shi kenan?
Ya abin da zaka baki. To. Haka.
Wannan shi ai wannan ba mai kyan ba ne.
Subhanallah.
Ni ba irin wannan nace maka ba.
A a a a.
Wata kuma sai dai a je zo.
To, ba godiya. Ba san da zuwa. Ba nan gode.
To kaga wannan dai yana daga cikin butulcewa abokin zama.
Haka. Gaskiya ne akan kallon.
Shi yasa kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce uritan nar. Ai an nuna masa wuta, fa idza aksara ahliha an-nisa.
Allah.
To sai ga diwan ya ce mata ne ba dan komai ya kafurna.
Allah.
Ai butulci. A yakfurna billah aka ce ya rasulullahi wai butulce wannan da suke Allah suke butulcewa. Wanda Allah ya ce kafurna al-ashir. A abokan zama, wa yakfurna al-ihsan. Suna butulcewa wannan kyautatawar da ake musu, shi ya kura malejinsa.
Haka.
Duk abin da ya kamata ya yi yanzu ya zo ya kawo. Amma ta nuna ina ita wannan kyautatawar bai mata ba.
Bukata. Wanta da shi.
Shine ya ce law ahsanta ila ihdahunna ila ihdahunna dahra.
Haka.
Idan yanzu waɗannan matan zaka shekara ka nemi musu abin arziki.
Eh, a karɓa kallon.
Thumma ra'at minka shay'an, suka ga wani abu saɓani a wurinka, ba kalmar da za ta fito bakinta, ma ra'aytu minka khairun qat, ni ban taba ganin alherin ka ba ma. Duk zai ta kore shi gabaki ɗaya.
Subhanallah.
To ita ko wannan gabar gashi kai ka kure kai bakin ƙoƙarin ka.
Subhanallah.
Amma wallahi da ta ce wannan ni bai yi ba, ni wannan kaza.
To.
Kuma a zo ranar shari'a ta ce ita kwata-kwata ma bayan wata komai.
A duk wancan ƙoƙarin da yi.
Kwarai kuwa.
Subhanallah.
Shi ma kuma goga haka na gaya maka. Duk abin da za ta yi yanzu na alkhairi, ranar da yanzu hannunta ya dan zarme, gishiri ya dan yawa.
Shi ke na dinga faɗa kenan.
Dama ba ki iya komai ba. Dama ki da Allah shirme, da haba. Malam haka ake yi. Ko kai ne yanzu yau da gobe, saboda Allah aka ce kai zaka dinga girkin nan.
Haka.
A wata ran zaka dan yi ba daidai ba.
Dole.
Tunda yanzu dai kana son a gane gishirin nan ya dan yawa.
Ai sai ka ɗan hikima, wai yau hannun nan naki da ya ɗan zarme ko kuma wai ki kika girkin nan kuwa?
Ta dabara. Eh. Shi ne fa.
Ce ni ne me ka ji?
Eh.
Ce a to yau an samu ɗan saɓani da To ai kaga dai ya ce wallahi ai kaji kaza kaza ne
Shi ne fa na Eh, ya faru. Shikenan. To, cikin sauƙi ta yi bayani.
Kaga gobe za a gyara.
Sosai ko akan.
Amma yanzu ta shekara kullum ta kawo ka ci ka zuɗe.
Ras.
Wai ta bakin na saka ce wai ba a godewa.
Ba godiya.
Na ce a ɗan shirin nan da aka yi wai godiyar kenan ai.
A to.
To Malam Musa, yanzu da aka samu aka ba gashi magana ba.
Gashi magana fa.
Wallahi mata da kuka ji mazan nan suna tsit da baki.
Eh.
Wai baya cewa wai abincin ki yayi daɗi.
Eh.
Wallahi daɗin sai ji.
To,
Ai yasa ya shiru kika ji ba korafi.
Haka.
Ba korafi kuma yana yaba a waje.
Gaskiya ne.
Ai akwai inda da ya je ya ci abinci ya ce kai Allah na abincin ba mai daɗi ba, ya ga ce ai ya ce a wallahi sau da tafi iyawa wallahi.
Eh. Haka.
Ya tai masa.
Gaskiya ne.
Idan sunan masu sa sau da kenan.
Eh, shi ne fa misali aka bayar.
Yawa.
Haka aka da bakan Eh.
Ka gani ko? To alhamdulillah sai mu lura kaga da wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga shi dai al'umman nan tasa ya zo yi mata nasihar da ya kamata. Ya ilmantar da ita dukkanin wani abu da zai amfana da ita.
Ƙwarai kuwa.
Ya tsawatar da ita akan dukkanin wani abu da zai cutar da ita.
Gaskiya ne.
Balle gidan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya zo ya nuna mana.
Haka.
Zaman nan na mutum biyu ne.
Gaskiya.
Ku gane junanku, ku fahimci junanku, ku taimaki junanku.
Gaskiya.
Duk abin da zai zame muku matsala tsakanin juna, to a kauce masa Malam Musa, kada a yi shi.
Kenan.
Musamman fitircewa abokin zama ɗin nan. Haƙƙi na kawo haƙƙinki na baki.
To.
Menene na kushewa a ciki?
Babu.
Kin yi abin da ya cancanta na haƙƙi na kin bani, menene abin kushewa a ciki? Yanzu kuma wani abu ne na tagomashi, sai ne sha'awar wani abu sai na kyautata miki.
Eh.
Yanzu sai na miki.
Haka.
Ai a nuna min an ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Ai Allah tabaraka wa ta'ala ma sai da ya gaya mana.
Haka.
Yace idan muka gode me zai mana ne Malam Musa?
Zai ƙaru.
Kaga daɗi za a samu. To duk lokacin da kika nuna mijinki kin ji daɗi da abin da ya miki, wallahi gobe sai kika ƙari.
Sai kuwa. Allah.
Allah Allah yake, mai albashi ne, dan fansho ne, dan kasuwa ne, kasuwar babba ce, karama ce, Malam Musa.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi haka za ka ga zai kukuta.
Ya ƙaro.
Yana tunanin gidan nan nasa.
Shikenan.
Saboda haka zai yi domin shi ma ya kyautata. Ai kowa yana son ga gidansa fes.
Wallahi.
Kowa yana son gidansa ya gyaru.
Wallahi yana so.
Ba ma kamar dai bahaushen da da bafulata nan na da.
Haka.
Ba yanzu da aka zo aka yi wa mutane kutse ba.
Wallahi ku tse ba. Babu gaira babu dalili.
Kaga mun mun faɗa dai.
Haka.
Yayi mata huɗu, yayi yaya 40.
Ga suna cikin gidan Komai ba za ka ji wani abu ya faru ba.
Amma fa ya ɗau nauyin gidan. Yanzu shi kuma yayi ɗaya. Yace shi yanzu zai hafi iya ƴaƴan da zai iya riƙe, sai ya ce daga ɗaya ya isa.
Shikenan.
Kuma ɗayan ya zame masa garari.
Bai babu tarbiyya.
Magatsiya.
Wallahi gashi na karɓa kallon.
Ya zo ya gallabi kowa malam, ya gallabe shi, ya gallabi sauran yan unguwa.
Eh. A ɗaya gashi nan.
Ko kuma ya ƙwaya ɗaya ne.
Eh.
Oh, ya gare ya aure ya haifi wanda zai iya riƙewa.
Riƙewa. To.
Je ka haifi wanda za ka iya riƙewa.
To.
Eh, mu a mu 20 mu 30.
Wallahi ga Ras da tarbiyya.
Amma kuma duk lafiya lau.
Alhamdulillah masha Allah. Haka akarba kallon.
Ƴaƴan nan mu ai so muke Allah ma ya karo mana ba.
Insha Allah akarba kallon. Fatan mu kenan.
Ce ya za ka yi da su, muka ce mu ya aka yi da mu. Malam Musa.
Wallahi.
Allah wallahi wala.
Ya fa aka da mu.
Yi wallahi.
Haka akarba
Ai ka haifa ka ki kula.
Shine
A to kai kuma wannan kai ma baka da kirki. Haka ake yi.
Haka ake ba.
Ka zo kai ka tara mutane da ka san ba za ka iya kula ba kuma sannan.
Shine.
Eh? Ai babbar kula ita ce dama wannan tarbiyyar Musa.
Eh. Gaskiya ne.
Kuma dama sana'a dama wannan tun kafin kai aure aka ce ka nemo sana'ar yi.
A dole ne sai an samu abin yi.
Idan kana da kasuwanci kana da abin da za ka yi.
Eh.
Ai magana ta riga ta kare Malam Musa.
Kwarai kuwa akarba kallon.
Eh, Allah zai sa albarka cikin abin da ake samuwa.
Amin summa amin. Amin summa amin akarba kallon.
To lalle mu kiyaye kada mu zauna muna butulce butulce.
Eh.
Wajibi ne mu dinga godiya ga ni'imar da Allah ya mana.
Haka.
Kuma wannan godiyar ta mutumin da ya aikata maka abin arziki.
Haka.
Ai babban abu ne. Tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man suni'a ilaihi ma'ruf, duk wanda ya aikata abin kirki gare ku ba, to ya gaya wa wannan wanda ya aikata masa jazakallahu khair.
Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan nuna farin ciki ne, kuma ka zo ka yi masa wannan abin da a wani hadisin manzo Allah ya ce dama ya ce ku sakanta masa.
Haka.
Ma'ana kaga ku yi masa tukuici.
Gaskiya ne.
Ya zo shi yasa da tsarin bahaushen kenan ai. Ba yanda za a ka dan wani ya ce tsaya in baka tukuici, wai ya ji daɗi.
Eh.
Bannan shi kuma ba zai zama to mannau ba.
Babu wannan magana.
Eh, ba zai hana ba.
Haka.
Dan haka tunda aka zo sai ci to dan riƙe wannan kai ba.
Ke mana wannan.
Ko dai a cikin abin da aka kawo ko ma na daban.
Eh. Haka.
To dan haka zai ɗauko ya bayar.
Gaskiya ne.
To dan haka sai mai ta wannan ta yanda Zai gamsu an masa abin arziki.
Gaskiya.
Ka zo yanzu mutum ya maka abin kirki ka dinga godiya, ya ji ko ina malam sai ka faɗa.
Haka.
Wani yawan abin arziki wallahi dan Allah a taya na godiya.
Eh mun kaza.
To dan Allah ya gobe in ya samu ba zai nemo ka Malam Musa.
Kawo da gudu.
Ai ya san ka ji daɗi.
Ya sani.
Amma yanzu ya zo ka karɓa ka ja bakin ka shiru, akwai masu irin wannan ɗabi'a.
Akwai su.
Kuma a matan ma wallahi akwai masu irin wannan, shi fa bai san ai masa abin arziki ya gode ba. Sannan akwai mazan waɗanda ita da kanta fa yanzu ta lura da irin halin da suke ciki, gidansu za ta je ta samu, amma fa bai san wai ya ce mata sannu kakin kyauta ba. Wai ya zo ya ina aka samu wannan abin ne? Ce wallahi da na je gida ne shine baba ya ce ga gashi, ko kuma a'a babar mu ce ta ce da ni gashi, sai aka oho to yayi kyau.
A ba godiya ba, Allah ya musu albarka.
Kai haka ake yi.
Ina akan makalla.
An gaya maka gidan iyayen matarka ne za su ci da kai.
Babu wannan bayani.
To kuma kawai yanzu sun maka alheri, maimakon ka nuna jin daɗi, ita ma ta yanda gobe sai ta sake tunanin ya za a yi kuma in kun shiga matsala saboda haka.
haka A fita.
Ai ta rayuwa akwai taimakekeniya Malam Musa.
A cikin ta.
Kwarai kuwa.
Haka.
Ai kuma dan ita tana karama a kanka. Ba ce aka ita kuma ba za ka yi ba mata ba.
Babu wannan
Ba za ka yi ba yabo ba godiya.
Na.
A baka kyauta ba.
Na.
A dinga godewa.
Gaskiya ne akan
Eh, ko shi kansa abincin da ake ta magana malam. Eh, yaban tunda suna son yaban a dinga yaba Malam Musa.
To in an yi.
In abincin nan yayi daɗi.
Eh gaskiya.
Ballantana wallahi ka san akwai masu dan ƙara dan sinadari Malam Musa.
Au, gudunmuwa suke sa a ciki.
Allah bai sai nama ba sai ya zo tare da nama.
Shi kenan baiwa Allah.
Kuma ya ce yayi shiru.
Ba godiya babu ina aka samu.
Ko ka je na cawo biki aka yi.
Au.
A kuɗin ta ne.
Wallahi kuɗin ta ne ta sayo.
Ko kuma sana'ar ta take yi. Ko kuma kyauta aka kawo mata.
Haka.
Saboda haka yanzu sai ta yi abin da ya dace. To kai kuma yanzu fi sabilillahi ba za ka nuna ka gode ba.
Ya dace a nuna.
To ka gobe za ta yi maka ba.
Na.
Yanzu duk gida na ƙanshin kwai. Ana so ya da kwai.
Haka.
Shi kuma ya san ya daɗe biredin nan an ce yayi tsada Malam Musa.
Ba a iya so shi.
Ita kuma so take wallahi ta kyautata masa ya fita cikin sandan mu. Ya san duk wanda ya karya da kwai da biredi da ya Malam Musa.
Eh aka da baka la ai.
Ai Allah kai mu dare. To ita wai ta masa gwaninta. Shi kuma ya kasa cewa wai ya gode.
Haka.
Wai yazo yana yoki yana wani hararar kwana. Ko fa zai ci.
Au.
Eh a yana ci wallahi. Ko wai sai kaga yana harare yana harare harare. Kuma yana kumburi. Wai magana wai ba san reni. Wai reni mallam yanzu kai an hada kan maka kwai.
Shine.
Ai yanzu in lilo da daɗi ne ba sai ka zo ka ce ya kamata a miki maci lulu da man kaɗanya.
Gaskiya ne akan kallon.
Idan baka bari ta zama jibgegiya ba ke. Yanzu na Musa saboda Allah.
Ya babba.
Yanzu ta zama jiya babba ta ci ta koshi ta yi da. To kaga yanzu ka zo ka ce irin wai abin nan tun suna ɗan samarin su.
Da
an ci lulu da man kaɗanya kaga ya zo sai kafa ta yi ƙara.
Sai ku aka karɓar kallon. Ba zai yiwu ba.
To kaga Sai mu kula wannan yabawar nan yana da kyau.
haka. Gaskiya.
Eh, kuma musamman kuma wajen kwalliya ka san nan masu da ta korafi. Sun ce wai sai su yi kwalliya ba za mu ce wallahi ta yi kyau ba. To ai wannan dan shirin da ya kaɓa da gaya yake.
Eh.
Wallahi A haɗa sata kallo yake yi ne.
Ya bance.
Ki ba ki gane ba ne.
Eh, zai waya zai jiyo ya gaya.
Ya ce matan nan fa ta yi wallahi kaga yana ganin kun shekara 30 kun shekara 40. Amma fa in ta kashe kalar Malam Musa.
Ras.
Wallahi kalar fa yana karɓar ta ba. Kuma shi yana ji da wannan matar.
Haka.
Kuma ta yadda za a nan bari wani ya ganki a titi yanzu ya ce yana so ki ga yadda za ku yi da shi.
Haka.
Shi ma fa tsoho.
Akwai kishi.
Wallahi tallahi mala.
Allah ya saka mana alkhairi.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya Allah. To sai Allah ya kama shi na gaba insha Allah.
Allah ya nuna mana.
To amin amin sama amin akram kallah. To amma dan babban malamin namu a Sheikh Malam Allah Abba wanda muka kasance a cikin wannan shiri namu na ma'aikatar kai fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni musamman gidan Adam da shi na gabatar da ke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.